Na zo haka. Zauna.
A'a, zaman nan ba zan yi ba.
Me yasa? Zauna, dama ina son ganin ka.
Kana son gani na akan gwiwa fa nake fa.
Ya na ganka da jaka, lafiya? Ina zaka?
Barin gari zan.
Barin gari? Me yasa zaka bar gari?
Saboda gaskiya ba za ta sabu ba, abun kunyan nan da aka yi kuma mutane sun fara ji. Saboda haka zama a garin nan tsautsayi ne, kuma asara ne, kuma takaici ne, kuma baƙin ciki ne. Saboda haka in na zauna zan dinga fuskantar abubuwan da ba su kenan ba.
Amma ka bani kunya. To Allah na tuba, abun kunya akan ka aka fara? Mutum nawa ne a unguwan nan wanda suka yi abun kunya? Kuma kawai yanzu sai ka saboda ka yi wani abu, ka ga fa kai fa ba a kama ka ba, za ku shiga ne, ai baka shiga ba. To kuma menene zaka ɗauki jaka ka ce zaka bar gari?
Da na zo a cikin lissafin yan bashi a cikin littafin nan ba za ka faɗi haka ba.
Ni ba magana bashi nake ba ni yanzu. Ni yanzu to ka ga fa in ka bar gida a gidan ku waye babba? Kai ne babba, wa zaka bar wa gida?
To wannan daban, la ba'asa kuma. Saboda haka duk duniya ba wani babba sama da manzo Allah, daga Allah sai manzo Allah.
Dama ni mun san da haka.
Saboda haka duk abin da Allah zai kula da shi ba a buƙatar kulawa ta.
A'a, jimana, wai kai me yasa kake yin haka? Yanzu ka ɗauki kafa ka tafi, in ka tafi ina zaka je?
Gidanmu za a kula da ni, ni kuma idan na mutu kai za ka kula da ni? Allah ne yake kula da kowa.
Jimana.
Bayan Allah, bayan Allah, bayan Allah, jimana. Sannu bayan Allah.
Sannu dai. Lafiya, ina tafiya ka tare ni?
Kiya kin burge ni. Kuma tambaya nake yi shi yasa na tsaye da ke, na ga kin fi kama da yan gari.
Baka tsoron ko ni matar aure ce?
A to, amma shi ido ai ba mudu ba ne, kuma ya san kima. Ai ita mata aure ta fita daban. Amma ina mai tabbatar miki.
To yanzu tambaya kake ko kuma neman sani?
Duka biyun.
A gani ba matar aure ba ce.
Ɗaya.
Ni kuma ba budurwa ba ce.
Biyu.
Ni kuma ba bazawara ba ce.
Asha. An bar gini tun ran zane. A taƙaice dai ke mai zaman kanki ce. Mu da ke maja ce, kuma ni mawaƙi ne, na zo daga garinmu ne, ina neman masauki inda zan ɗanya da zango saboda rayuwa.
Ka rasa inda zaka nemi masauki sai wurin mace?
To ai mu mata ne abokan mu'amalar mu. Me za ka yi da namiji? Uban me zai tsinana maka?
Bawan Allah. Baka tsoron cutar da kai tunda ni baka san ni ba?
To ai na kora na karya dafin allura cuta ai tunda na ce mawaƙi ne ni. Ta ya za a yi ko macuci neman gidan zama yake a gurin mawaƙi ko banza ya sha bai.
Shikenan, inda masauki ne ka samu.
Mu je to. Macuci ma lallaɓa mawaƙi yake saboda gudun baki.
Ka fito wanka ne? To bari in ɗauko ma mai ka shafa.
Mai kuma? Ta.
Ah, ka fito ne? Ka shigo daga ciki mana, nawa ai yafi kanshi kawai.
Hmm?
Au, sweetie, ka fito ne? To zo mu je ɗaki idan ka shafa mai daga nan har breakfast sai ka yi.
Ah! Me kake yi tun ɗazu? Ka gama wankan ina jiran ka a cikin ɗaki amma baka zo ba, kuma gashi har jikinka ya bushe.
Dama kyafe wannan tsaye.
Ah, ga man fa na ɗauko.
Ina za ka je? Ni fa nake kiran.
Ya ina za a je?
Ni fa na sake kin mishi magana, shi ma na sake mishi magana shi.
Eh?
Zan shafa mai.
Mai? Mai na me? Ke kuma na me? Ke kuma da mai ɗauko mai da mai cewa ya karya, to duk ina jin ku.
To sai me?
Kowace karuwa sai ta koma ɗaki saboda wannan kwalelan ku nan gani nan bari sadakin agalawa ba zai yiwu ba.
Ai aure kuka ɗaura.
Shari'ar ma daki ba.
To a
Wuce ka ga bunan wuce mu je.
A raba.
Yo nan.
Eh, wuce.
Yo nan.
Kayo nan.
Kai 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 kai, yaya yaya?
Alhamdulillah.
Yaya?
Wanda da Allah ya kawo.
Kai, ya haka kuma? Me yake faruwa? Me yake faruwa?
Mai ta.
Ba zai fayu fa a rena min fa hankali fa a cikin gidan nan ba fa. Ya za a idan an ga yaro santalele mawaki? Ni na kawo shi gidan nan kuma zama na yake yi. Amma kowace karuwa tana bin sa tana lallabin sa saboda ta samu kanshi, to ba zai yiwu ba.
Sai kuma mun yi soyayya.
Wanda kai ne mai gidan nan, ka yanke mana hukunci kawai.
Ina zuwa, wato idan na fuskanta ke kina son sa kenan. Ke ma haka. Ke ma son sa kike. A'a, wannan yaron ai ni dan shi walwali, ai bana so ga ai bana so ku taba shi saboda ni zuwan ka gidan nan ai ina samu sosai da ya kamata. Mawaki, abinda za a yi, kai kuma do Allah kai ka riƙa abin nan, ka riƙa adalci.
Wai kai ba za ka dawo nan ba?
Ko ya dawo nan. Dawo nan. Dawo nan.
Ya ina da magana, ku yi shiru mana, gidan nan fa gidana ne.
Fare mata magana.
Ni fa wannan sabu, ni fa zaman sa wannan a gidan fa ni alheri ne a gurina. Saboda kin ga sanadiyarsa duk ku kuka kakkama ɗakin nan. Za ga wannan dan shalelan nawa kai ku lallaba mun shi do Allah.
Malam Garba, magana fa ta Allah da Annabi, mutumin nan ya shige mu tafi saboda ni na kawo shi gidan nan.
Ai naki ne.
Malam.
Kin isa magana.
Ya shige nan.
A'a, kai kaga kai ba a kana ji shi iskanci ba a so.
Ɗaya kafin na irga biyar.
Iskanci. Biyu. Iskanci ba a so iskanci.
Kafin na irga biyar.
Lissafi ba take yi. Shiga je ki.
Za ki gane
A'a, to Allah kin To Allah ku a'a, sai kawai za ku ja mun bala'i.
Zai fito ne, zai fito.
Ki shi sai dare za ku fito ko gobe. Kar ki fito da shi yanzu.
Gobe ka zo ka shi ka saka.
Kar ki damu, sai kin gama da shi. Ku saurara. Allah za ku tashi. Allah za ku tashi. Za a kawo ruwa ne yanzu. Eh, ruwa za a kawo.
Ni fa ai akan ki dai akan yi
Ni na sani ai.
Ko ke fa ko kuma shadda.
Kai na kai kaɗai ne.
Ko ke ko rijiya.
Na ni kaɗai ne.
Wallahi.
In ba ni sai rijiya.
To kuma rijiya ko banza ai ka sha ruwa ka cika cikin ka. Shadda. A shadda ko in ka waɗa ana shan kashi ne?
Ni ko dama akwai abin da nake so na gaya maka. Kunya nake ji.
To me abin kunya tsakanina da ke banda abinki? Ai kawai ki gaya mini koma me ke duk fa asirin in dai fa aka ce ciki to ni cikin ki ne kuma ke ciki na ce. Za ki rufa asiri, zan rufa miki asiri.
Ni dama ban ga baƙona ba fa.
Gane ba ki ga baƙonki ba. Dama zaman jiran wani baƙo kike yi bayan ni? Ai ni ne baƙonki kuma ni ne ɗan garinki.
Haba Habibti, baka gane abin da nake nufi ba.
To faɗi.
Ina da ciki.
Kina da ciki kenan?
Abin farin ciki ya samu.
Abun bakin ciki dai. To ina farin ciki a cikin magana ciki? Ai duk cikin da ba na sirri ba, ba na cin tuwo ba, to baki ne.
A'a, ni wallahi ban ma taɓa tsammanin ma wannan ma kalmar ma za ta fito daga bakin ka ba.
Sai kuma kika ji ta kwatsam.
Sai ka ce sauka a radu?
Dama shi wanda zai
To gaskiya ba zai yiwu ba. Wannan cikin cikin ka ne. Kai kanka ka shaida, ni kaina na shaida, saboda haka ni ba zan zubar da cikin nan ba. Yana nan zan haife maka shi. Wallahi an bi ma zan haifa.
Allah ya baki haƙuri da. Na wasa nake miki. Ni ai na daɗe ina jiran wannan ranar.
Saboda haka ku kwantar da hankalinka kawai, in haifa mana ƴaƴanmu ko in haifa mana ɗan ɗanmu ko ya biyo ka.
Ko ya biyo ki ba? Kar ki damu, ba komai. Ni dama ina son kayana, ai wasa nake miki. In Allah yadda ma ke zai biyo saboda kuna in kikwai kama da ke da kike ɗin nan kamar an zana ki.
To ai baka ji ba, kyan ɗaya ya gaji ubansa.
Kyan ɗaya ya gaji uwansa dai. Ai in ya gaji uba ina kanta ɗan sanda ba ido, amma in ya gado ki. Kin ga cif da cif kenan mai ido ɗaya ya linka shantu ɗauko hulata kayan wanki na ma zan ɗauko.
Wani irin kayan wanki kuma? Ka manta kayan wankin ba ga su nan ba?
Waɗanda na bayar jiya.
Ko ka bayar da wa'ansu? Ah, to bari in tashi na ɗauko.
Maza maza ɗauko mu.
A'a, ina hulan yake ne?
Cikin akwati nan man kaɗa.
Hula kuma a cikin akwati?
ƙarƙashin gado daga gefen tukunya. Eh? Ki man kaɗa dai. Man kaɗa. In kin ɗauko hular sai ki sa. Ni kuma shi kuma ɗan kin haifa yake nemi uban.